Wato jama'a, ban taɓa ganin mayun kuɗi irin Dauda da Humaira ba. Wato mutanen nan akan kuɗi babu abin da ba za su iya yi ba, kuma komin ƙanƙantan kuɗi ba sa kunyar zaluntar al'umma. Wannan ƙungiya ai dama mu mun san ba za ta ɗaure ba. Dalili a nan shine ba a kifa ta ku kai duk lokacin da kuka ga mutanen nan sun kafa ƙungiya fa, ba wai ƙaunar al'umma suke ko ku da suka kira ku su kuka haɗa wannan ƙungiya ba fa, dan ba wai ku suke ƙauna ba fa. Ku sani da ku za su yi amfani su cimma wasu burukansu. Jama'a, kun ga Mansura Isa ta fita, Ramadan Booth ya fita, jiya Rabiu Rikadawa ya fita, akwai mutum biyu na mantawa ce da waye ne, su ma sun fita. Sasin Lukman na labari na shi ma ya fita. Wannan marubucin Ibrahim Birniwa ko ya fita, wancan ya fita, wancan ta fita. Ai haka za ku riƙa yi. Ai ku matsalar ku kwaɗayi, wallahi tallahi. Wayannan mutanen, me yasa lokacin da kuka je ai kun ce za ku dinga yin abin collectively ne, kanku a haɗe? Me yasa duk kuɗaɗen da aka baku a Abuja sun faɗi adadin? Me yasa abin da Nuhu Ribadu ya fito ya bayar, me yasa ba su faɗa muku ba? Su faɗa muku gaskiya nawa Nuhu Ribadu ya bayar mana. Kun gani? So saboda haka mu mun faɗa, ni na daɗe ina faɗa. A Allah ya ji kanshi, ba dan ya mutu ba, Hamisu Iyantama ya faɗa, Adamu Zango ya faɗa, mutane da yawa sun faɗa muku cewa mutanen nan babu Allah a ransu, kun ƙi ku yadda. Ba ga irin ta ba. To wannan kaɗan daga ciki lokacin tacin wannan baiwar Allah, Allah sarki, Fati Nijar, ko suna tunanin ko dan 'yar Nijar ce ba 'yar Najeriya ba ko menene, haka kawai wai dan bata zo meeting ba suka kore ta. A lokacin kun ga Ali Jita, Nazifi Asnanic, Ala, ni Ala wallahi Ala ma yana bani mamaki. Ala, kana da daraja, kana da capacity, kana da ɗaukakan da kai da kanka za ka iya tashi ka tada mutane a ƙarƙashinka, amma ka zo gindin waɗannan waɗanda kama fi su daraja a idanun mutane. Wallahi kunya kuke ba mu, wallahi tallahi. Yanzu ba gashi ba, na rantse da Allah, ban ɗaki ba bakon tsirara ba ne, babu abin da ba mu sani ba. Kuma a juri zuwa rafi, a hankali a hankali za ku zo ku gane inda gaskiya take, wallahi tallahi. Ai duk abin da kai kun taba ji an ce gaskiyar mutum ya ƙare? A'a, sai dai ƙaryar ka ta ƙare. Wannan ita ce gaskiyar magana. Kuma za ku gani, mu mun faɗa muku lokacin da muke fitowa mu gaya muku cewa mutanen nan azzalumai ne, gani kuke yi hasada muke yi da su. Hasada me? Hasada ta me? Hanyar jirgi daban, hanya ta mota daban. Babu abin da ba wanda ya isa ya hana wani cin hanyar cin abincinsa. Amma mu mun sani cewa mutanen nan azzalumai ne. Ku ci gaba da bibiyar mu.
Jama'a, ku zo ku taya ni karanta comment din Hassan Makeup. Oh, Makeup, ina Makeup. Aure na aure da Maryam da gaske ne in gaya miki. Yanzu ma ka aure ta, watan ke Lallausa Baby an rufe miki baki da gizina ko? Wallahi Hassan Makeup wai ya siya mata gizina, ta take in huɗu ma za ka yi kai. Allah sarki mu mata. Billahi lazi mu mata abin tausayi. Tana zaune in gaya maka, to ita ma Maryam ne Kimnet ɗin aidan kuɗin naka take son ka dan ka ringa tura mata na abaya. Kana jifa da ka kira ta da kwai matsala ko? Hello? Hello, akwai matsala? A'a, wallahi babu matsala. Wallahi sai dai ba ni da kuɗi. To ke ma Lallausa Baby, wallahi ci kuɗin Hassan Makeup ki bar shi a nan tunda haka yake. Da ina tausayin ki, ina ganin kamar an yaudare ki, an zo ana ci miki fuska. Ana cewa ana son Maryam Nicki Minaj. Ina jin haushi. Shine yanzu za a siya miki gizina ki ringa wani in huɗu ma zai yi yayi. To ya zo ya aure ta yanzu. Wallahi ya zo ya aure ta tunda kin zama haka, ke ma ana tausaya miki saboda kar a yaudare ki. Ashe ke ma za a rufe miki baki da gizina. Na ce ki tsaya a yi mutuwar kasko, billahi lazi ki tsaya a da ku a yi mutuwar kasko, kar ki bari ya aure ta. Wallahi ko malamai ne biki raba su. Na rantsi da Allah yanzu abin ya zama ruwan dare. Ani wallahi tallahi in ni ce ke Lallausa Baby yana tarwatsa Maryam ne Kiminat da Hassan Makeup, na rantsi da Allah sai na tarwatsa su. Da duk ta hanyar da ake tarwatsawa ba zan yarda ba. Ke ni ba wallahi tallahi ba zan yarda ina tare da mutum a zo a raba ni da shi ba. Wata ana tausayin ki sai gashi ke ma an siya miki gizina, wai har da wani in huɗu ma za ka je ka je kai. Lallausa Baby, haka za a yi da ke iye.
Ubangiji Allah ya sa Maryam Nicki Minaj content ne kar ta aure ka, Hassan Makeup. Ubangiji Allah ya sa content ne kar ta aure ka. Allah ya sa ta yaudare ka ta ci kuɗin ka. Tunda na ga kowa kuɗin yake bi. Wallahi ni ma sai an yi ta uku da ni. Saura ni wallahi wannan gizina ni ma sai an siya mun. Billahi lazi sai an siya mun. Dama kana auren Maryam Nicki Minaj, ka auri Lallausa Baby, saboda Lallausa Baby babu abin da za ta fi ni da shi. Wallahi saura ni. Ni ma sai in shigo a layi. To dai sai mu kasa ta. Duk ta ishe mu ko tunda dai kai kana da ita, shi wancan an ce ba ya dai.